Jami'an tsaro sun kama wani da ake zargi da garkuwa da mutane a ƙauyen Sabon Garin Mango, Matachibu a jihar Neja. Rundunar 'yan sandan Neja ta gano tare da karɓe makamai daga hannun Nasiru Isiyaka, wanda ya amsa laifin garkuwa da mutane. An kama wanda ake zargin ne bayan shi da tawagarsa sun yi garkuwa da wasu bayan Allah tare da kashe mutum guda a jihar. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Wani da ake zargin ɗan ta'adda ne ya wuce gona da iri yayin da aka gano shi yayin ziyarar ta'aziyya a gidan ɗaya daga cikin waɗanda ya sace a ƙaramar hukumar Kwantagora ta jihar Neja. Ya ce wanda ake zargin Nasiru Isiyaka da tawagarsa sun kutsa Sabon Garin Mango Matacibu, inda suka kashe mutum guda sannan suka sace mutane biyu. Jaridar Premium Times ta wallafa cewa Isiyaka ya tafi ziyarar ta'aziyya a gidajen waɗanda aka sace lokacin da wanda aka yi garkuwa da shi ya gane shi a matsayin guda daga cikin masu garkuwar. Yadda aka kama ɗan ta'adda a Neja. Jaridar Pulse ta wallafa cewa a lokacin da wanda aka yi garkuwa da shi ya ankare ne ya shaidawa mutanen da ke wajen, inda suka gaggauta ɗaukar mataki da ya dace a hukumance. A cikin wata sanarwa da Wasiu Abiodun ya fitar, ya ce ranar 17 ga watan Janairun 2025 da kimanin ƙarfe 10 na safe, jami'an 'yan sanda na sashin A Dibishin Kwantagora sun kama Nasiru Isiyaka na Sabon Garin Mango Matacibu a ƙaramar hukumar Kwantagora. An kama shi ne saboda garkuwa da mutane da aka yi a ranar 29 ga watan Disamban 2024 a wannan ƙauye, inda wasu 'yan bindiga suka kai hari sun kashe mutum guda sannan suka sace mutane biyu, sai dai daga bisani an ceto su ta hanyar haɗin gwiwar jami'an tsaro. A cikin binciken farko, an kama shi lokacin da ya tafi ziyarar ɗaya daga cikin waɗanda aka sace a gidansa, inda aka gane shi a matsayin ɗaya daga cikin masu garkuwa da mutanen. An kama ɗan ta'adda da makamai. Rundunar 'yan sandan Neja ta bayyana cewa an samu makamai daga hannun mutumin da ake zargi da garkuwa da mutane a jihar. Rundunar ta ce an samu bindiga ƙirar gida daga ɗan ta'addan, kuma ya amsa laifin da ake zarginsa da aikatawa. An tura shi zuwa hedkwatar 'yan sanda ta Minna don ci gaba da bincike da gurfanar da shi a kotu. Ana ci gaba da ƙoƙarin kamo sauran mambobin dabarsa, a cewar rundunar 'yan sandan Neja.